San mace ya ɗauke ni yau na faɗa wani yanayi, abin da ban taɓa tsammani ba shi na gani da idanuna.
San mace ya ɗauke shi yau ya faɗa wani yanayi, abin da bai taɓa tsammani ba shi ya gani da idanu nai.
Kyakkyawa na gani yau ta sace man zuciya, ta sani ɗimuwa kan soyayya na shawuya. Fara ce siffarta doguwa mai kyau da kwalliya, idan na same ta na tabbata na samu rabo. Farauta zan fita Gombe, Allahu ya zama matallafi, dan na kamu da santa zuciya ta tayyo zafi. Jikina na da kasala in har na ganta zai ƙarfi. Aisha ‘yar baiwa, Allah ya sani in dace. Abun mamaki ban san inda gidansu yake ba, waɗansu na cewa aljanna.
Salamu alaikum.
Ke wace irin daƙiƙiya ce ki? Me haka kawai sai ki dinga fita waje, ta nake fita koko ina san ina kika je?
To ina na je?
Gida ina kika je?
Ina na tafi? Ɗan nan nan makwabta na tafi na
Nan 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 ba dai ba.
To ai kai ba wani yawo na tafi, inda na tafi da nisa ne za ka yi faɗa. Amma ɗan nan nan da na fita to menene?
Wai ke sai ki shiga ki fita ki tafi ki dinga ce min nan nan ba ki da hankali, kokolo mece ce da ke? Daidai kika yi kenan. To kin ga zan ga miki na fahimce ki da taurin kai. Ba ki haji. Na gaya miki ba ki ganewa. Ina gudun ka in saba miki abin da iyayenki ma sai sun jawo shi na. Wallahi zan gaya miki ki dinga kiyayewa. Kuma wannan yaron kanin ki dan auta an ce na zuwa na gidan ya ta taɓa rana iskanci ya ɗaukar mutanen unguwa. Wallahi talla da ma ina da cikin gaya miki wannan magana, ki kiyaye. Ki hankali, ki san me kike. Wallahi tallahi in kika kai ni ƙarshe zan baki matsala.
Tabbi. Na fuskanci abin naka ma. Wato ƴan uwana ma raba ni da su da ka yi.
Na ce dai daina
Dan auta dai ka riga ka san uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. To ai halinka baya riɓewa ka cire ka yar. Kuma ne ko me ya zama ba zan ki shi ba. Har kawai sai ka dinga tafiya kana bari na. Lokacin dawowarka yayi baka dawo ba, wallahi daga yanzu lokacin dawowarka bai baka dawo wallahi fita tare ni ma.
Tubure wakan naki zaki ɗauka ke da yake ba gidaje ya ce irin sa?
Kaka ƙara gaya Ƙara ce mun ba gidajiya.
Ya ce ke ba kya gane.
Da ka san ba gidajiya ta ana baka auro ni ba da ka auro waye.
Na dai gaya mishi wallahi ana wani zai fita bariki zai fita, wallahi Allah ba bariki ba ne na take shi zan ma buɗe buɗe tumar masa shi wallahi in ya kuma zuwa nan.
Ka tumar masa shi.
Wallahi sai ne ma dukan kawo.
Lallai ka. Sai dai ƴan uwanka ba su shigo gidan nan ba. Wallahi ka tumar masa mun ƙanina duk wanda ya shigo gidan nan masa dukan kawo.
Karfin kan nan da zaki da ka to kina.
To ka ni din kankanin ƙanina da kare na mu
ki wayo dukan da zaki tabbatar yaro ne.
Sai dai ƴan uwanka ba za su zo gidan nan ba, ƙaninka na zuwa nan gidan mata da maza wala dukan iyalan musu. Aikin banza wani auren naka.
Ke da Allah zo ki duba. Zo.
Wani auren naka a wani auren me kake bani?
Mana wannan abin da Allah.
Da baka bi ni tallafi ba wallahi da kaga abin da zan.
Ɗan auta!
Na'am.
Ɗan auta!
Me?
Ya kuma gurin ne tun ɗazu bibi tun daga dai ka tattara abubuwan ba. Ga kaya duk ka bashi ruwa a waje?
Oni?
Ka tattara tattara don Allah tattara dubi kayan dubi gurin duka.
Oni ni waje bai sa biki haifo ƴan uwata mace ba wadda za ta riƙa yin gyara gidan ya gyara gurin yayi.
To kai Allah ya bani. Kai Allah ya bani ka tattara
To ba za ki zuciya ta haifi mace ba.
To Allah ya kawo.
Ni ki sani ba ko. Miki na labarin nan da kika ban jiya.
Eh.
Na birni
In kika ce
Akwai mota, akwai gidaje, akwai mutane ma, wa ana cin biredi ma a can.
Ana cin biredi a labarin birnin jiyan nan da na ba?
Eh.
Shi yasa kuma ba za ka mun aikin ba?
Allah ji an mafarki ne ina miki wai ga da abin ni ga na a gidaje ga komai. Sai ganin mutane nake ne na ce to yanzu ake ƙara ban labarin.
To birnin gaya maka ga gidan sama, ga jirgi, ga tituna, an gaya maka a gida a birni. Gashi su ci abu mai daɗi.
Kai.
Wallahi.
Ba muna isa ba mu zama 'yan birnin ba, wa ta haifan a nan.
To ya muka iya? Haka Allah ya ɗoro mana a gaba.
Ni wallahi kin cutan Allah. Da kika haife ni a nan Allah yarinya.
Ni din ne kuma yarinya ɗan.
Oh baba, oh katuwa, oh baba da.
To yau kuma Allah ya bani yaro, la ilaha illallah. Ka bi ta ka zo ka mun aikin kuma ka dur ɗaki.
Allah kaddara saduwan mu.
Wa inna ilaihi raji'un.
Allah kaddara saduwan mu.
Ina za ka je?
Birnin.
Da ba ka labarin birni kawai?
Duka na ne a nan?
Ka haka ne ɗan auta ina za ka je?
Yarinya Allah kaddara saduwan mu. Allah Alƙur'an ya da ba Allah kaddara saduwan mu.
Haba ɗan auta.
Yarinya ba zan dawo ba.
Wa inna ilaihi.
Allah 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 Allah
Sallallahu alaihi wa sallam.
Allah.
Jimala. Ya gari.
Haba Ibro, au yanzu abin ma a kaina yake? Haba, tunaninka ban san ka ba ne?
To da an miki magana ma, dan kin samu ma an miki magana.
Labarin da nake ji a gari wato yanzu ya tabbata lallai. Ban tabbatar ba amma yanzu da ka gwada a kaina tabbas maganar nan ta tabbata. Ka dube ka, babban mutum mai cikakkiyar kamala irin ka.
To.
A fuska da jikinka mutumin kirki, amma a zuciyarka tsohon najadi ne kai. Ai ka duba ni ban yi irin ka ba. Sai ka je ka samu ƴan uwanka ƴan iska, amma ni ba sa'ar ka yin ka bace, sannan kuma ni ba irin ku nake da su ba, in waye zan yi ka dube ni, ni ba irin ka bace. Kan na maka shan.
To an je samu mai zama a gindin kanya na. Da mu uku ne yan iska. Ɗayan an bashi ofis saboda ya tsaye da gemu waje latsatso. Ina can he takura mutane yake. Shi kuma wannan mai zama a gindin kanya ne kuma mai yawo, bari in je mu haɗe gaba ɗaya. Malam san aran ma ko
Eh, shagiyar uwa ba? Shagiyar uwa. Malam Hassan.
Ai abin da isa.
Ya je shagon Alin Ƙalarawi sarkin matsolanci. Ka san matsolo ne? Alin Ƙalarawi.
Mutumin da na je wajensa.
Eh.
Na tsaya tsaye. Wata yarinya ta kawo awara, ni na ni shi zai sai mana awara.
Eh.
Wallahi tsautsayi sai na ce bismillah.
Eh.
Kan in ci ɗaya ya ci shida.
To, Alin Ƙalarawi.
Wallahi ci Ko ɗaya.
Ni na dama nan da na je ya ce to jigiriya a nan yau za mu yi aiki mu wuni. Sai na ce to ni yau daga yanzu ni na ɗau azumi.
Ai kai abin da
Na ɗau azumi to ba zai baka ba sai ruwa.
Ai kai abin da isa. Ai kai abin da isa ba kwa shiri.
Eh.
Ai ya ban tarihin ka.
To.
Ashe duk lokacin da ka ga shagon kasan sunan, ai kunnuwanka ne suke zubar musu da kasan suna.
Eh, ka san Malam Hassan ma nan ya zo ya samu da wannan damar ya sata.
Ka ji
Eh, na ji labari. Kai ma wata rana kana bacci da wannan bautoran hancin naka kan hura sai lisidin ƙofa mai gaba ɗaya suka yi dameji.
Eh. A kantin ya haya ƙato ne.
Eh, kana rayuwa.
Ai fanka aka kunna mini. Ka san na ji sanyi ina da sanyin bacci.
Eh, wannan Eh.
To da zan yi mun shari. Adadin iska da ta fito daga hanci na sai ta rinka barin kasan suna.
Eh, to.
Wato kisa wani ke so in gaya miki?
Ban sani ba sai ka faɗa.
Wannan hankalin mutanen gidanku ya ishe ni. Saboda iya magana ta da kai kan wani ɗan gidanku ya ƙara zuwa gidan nan. In ba kina so ki samu matsalar da ki koma gidanku da zama ba, wallahi.
To ai ba bari gaya maka. Ni na fi ƙarfin ina zaune a gidan nan da uwata da ubana da ƴan uwana. Ba ni kaɗai ka gani a hanya ka aure ni.
Ana yanki da ni?
Kuma tun da wallahi wallahi ka aure ni, ni ƴar dangi ce gaba da baya. Kai ya tukunna.
Dan me?
Ba ma ƴaƴan gidanmu ba. Jikokin gidanmu ma yanzu wallahi kowa sai ya dinga zuwa gidan nan.
Ka gane ko? Jikokin ubana har ta taɓa kunnen sa akwai, wallahi sai na gayyato su su zo gidan nan. Kuma in dai ɗan gidan ku bai ƙara zuwa, wallahi babu ɗan gidan ku da ya isa, wallahi tallahi ko yaran kai so sai na kore shi. Ko waye ya zo gidan nan wallahi sai na kore shi. Tunda abin naka wallahi tallahi ba mutunci a ciki. Ni ya dangi jikan dangi ka ce wai kai wani ɗan gidan ya ƙara zuwa.
Ki dai canza sunan, ba dangi ba, ɗaya sunan da ake da ya kama da dangin zaki faɗa.
To.
Kin gane ko ba ki gane ba? To ina nuna miki wallahi in dai zaki yadda zan ɗauki iko na ɗora, in kuma kina ganin da taurin kai zaki mun, wallahi tallahi zaki bar gidan nan.
Gaskiya.
Duk wani ɗan gidanku da taɓa zuwa wani kartin banza su dinga cuso wace ya ba ma da ƴan gidanku ba ne, kin ji? Ke ko ma ƴan gidan naku ne, wallahi na samu su doka na yanke zuwan su gidan nan.
Zuwa gidan nan.
Eh, ke in kin samu dama zan baki izini ki je, amma zuwan gidan nan ko ɗan yaro ne, tunda ba mutunci da mutan gidan nan naku ba gaba ɗayan su.
Kuma gidanku kuna da mutunci. Kuna da mutunci, ɗan gidan masu mutunci. Ai wallahi bari in gaya maka. Tunda abin naka rashin mutunci ne, ko ba ka ta zo gidan nan wallahi na fita take ta. Wallahi. Kuma ba daga sama ka ga na faɗo ka ɗauke da ka aure ni ba. Ai ni tsaya tun da ka faro ta haka ba ko na fuskanci abin naka ba mutunci, wallahi rashin mutunci, wallahi ba dare ba rana. Ko bacci barin baka kai a gidan nan ba. Wallahi ko bacci kake sai na tashe ka.
Wallahi tallahi ke da abubuwan da ke ga kina yi fa ina ɗaga miki kafa ne. Duk da na tashi nuna miki halina ko wallahi tallahi sai kin ce dan Allah ina ma ba ki zo duniya ba.
Wani Wani
Amma ki kiyaye. Zan nuna miki in tsuguri rashin mutunci na.
Girman manzon Allah.
Kuma kina wallahi in kuma ganin wani ɗan gidan naku ya zo.
To ai Ni Kwarai ma kuwa ai na saba fita da ma ban jinin ka, kuma wallahi fita yanzu ne dan je ke mutu.
dan Allah in gani. ko ki je yanzu ki kira wani.
Sai an cika a gidan nan da kasan biki ake yi wallahi.
Me yiwa zan makoki zai a gidanku?
Zaman makoki na a gida, a yi a gidanmu kuma a yi a gidanku, don wallahi in ka sa rashin mutunci wallahi har dan jinjirin da babanka take.
Ni za ka ci wa mutunci?
Waye kai?
Haba Ibro, ni ne.
Waye kai? Kai din banza?
Wallahi ba kai.
To me aka yi ma? Me aka yi ma? Me aka yi ma?
Kai abin da zan gaya ma Ibro, billahi lazi ka fita daga hanya. Ka fita daga ido na rufe, billahi lazi ba zan saurara maka ba, ka bari in gaya maka na ji ko. Ko ba ka ji na? Kai wani fumfurin zakai. Ina magana kana wani kikkifta idanu.
To na ji, Allah ba da haƙuri.
To wallahi ba ruwanka da matata. Ko a hanya kar ka ƙara kuskure ka sake kallanta ma. In kuma ka sake zaka ga yadda za mu da kai. Za su ku cuci mutane ku riƙa ba su haƙuri. Na dai gaya ma. Billahi lazi na dai gaya ma. Daga yau ba kai ba ita. Hanya kar ka yadda ta sake haɗa ku. Ke kuma wuce mutum. Kuma kana so ka ga ɓacin raina, wallahi in sake jin labari. Sake ji. Ka ga yadda za mu da kai.
Iko sai Allah. A'a. Kai Allah mai yadda ya so. To ai ku me ma ni me ma abin kallo a jikin wannan katuwar. Ka rasa ma me na kalla. Dan an mata maganar, an yi maganar. Wallahi sai dai ba rabu zage zagen ba. Wallahi sai dai ba rabu zage zage ba. Dan ba zazzage, in dai ba zazzage na asali ne to abin kunya gaba ai bashi ba baya ba. Ni ko yanzu na fara. Dan uwan kama da ya tsaye da gemu dan akuya, wai shi yau gashi na Allah. To in na baro ma kuɗi suka caka da shi ɓangaren mu. To nan ba kuɗi he surutu kai mana ka cake mu cake ka. Dan baka san mu Allah bai danne mu, ka danne mu Allah ya danka. Shikenan ba wanda ya sai hana mu hanyar cin abincin mu sai Allah. Mu kuma da wannan abin da muke muna cin albarkaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ne, inda wanda zai gwada tare wannan hanya ya gwada.
Za ka yi mana rai. Ya kamata ya mana rai.
Hakan ma ya muku abuwa.
Da yawa dai za mu siya biki za mu. To shi kenan za mu siya.
Kai, ƴan mata, kar ku sai tsuntsayen nan.
Kai, ya ne kan sai tsintsiya a nan ga kun zo kasuwa na
Kama shi da kokwa.
Koma daga baya.
Ai,
Idan kuka saya a nan, wannan tsintsiyarsa ba mai kyau bace, ni ma can na je na
Kaga duk wannan ruwa ne baka ba mai kyau wace, kaga mai kyau anan.
Ta daga faɗa musu gaskiya?
Ai an faɗa ma gaskiya, kai ne ai baka san gaskiya.
Eh, ni ne ba na son gaskiya.
Kwarai kuwa.
Mu kan gaskiya mu wannan zamu.
Kurin mutum mai
Kai bari mu tambaye ka tukunna, ina ruwanka ne?
Wai ma dan uwanku ne?
A ni ban san shi ba ma ni ka.
Eh, gaskiya ne.
San shi ba, mu wannan zamu siya.
To shi kenan, ku saya.
Eh, zamu siya.
Kai kuma da Allah kai haƙuri.
Eh, wuce ka tafi.
To na wuce.
Ita Kurin mutum aikin banza. Mutum ya zo ya kama mutum da duka.
Wannan azzalimi ne wallahi mai gaskiya. Wallahi Guda uku za mu siya.
Mu guda uku muke.
Amma ai za ka mana rage ko dan wannan hayaniyar da muke.
Ke mu siya kawai, mu siya guda uku.
Gashi ku ɗau guda uku.
Hudu ma ya ka ba mu.
An ba ku.
Allah sarki, mun gode.
Allah ya saka, Allah ya saka. Ka ji wancan mutumin sai haƙuri to wallahi.
A ya za mu yi lamarin kasuwanci ai sai da Lamarin kasuwanci sai da haƙuri.
hankali. Da hankali.
Mu tafi.
To sai an jima.
Sai an jima.
Kurin mutane banda talauci da ya.
Wa kawo gadon kaya nan? Wa gadon kaya? Wallahi gadon kaya aka kawo gadon gurin wallahi. Eh, kawo gadon kaya nan gurin. Wallahi gadon kaya sai alƙur'an an mana a ce an kawo mana gadon kaya nan gurin. Wallahi gadon kaya. Ai, yau ne, oh, binni. Ta ciyawa. Allah kai ne da ita la kaga iri ɗaya. Binni, oh, binni, oh, binni, oh, binni. Allah na yi ba binni, na yi ba binni. Wallahi in na je in ce ni ma tun da an ce ana tsinta mota, Allah ya sa tsinci mota da mukullin ko tsinci jirgin sama da mukullinsa. Allah in hawa ya tafi garinmu. Ƙur'an na tsinci jirgin sama da mukullinsa, tsinci mota da mukullinta.
Dan sa ya samu ciki na ba za a zauna lafiya ba. Shi yasa da aka ce ya ƙwace ɗin nan he na ruga.
Ya gyara da ya gyara da A lafiya.
Eh, lafiya? Ya lafiya?
Lafiya lau, dama neman ka nake yi. Da wata gulma gulma ba gulma ba. Tsegumi tsegumi ba tsegumi ba.
To nan
dangane da mutum ka san dai mutumin ka mutumin nan Ibro. Na dai na ji a duniya da yi magidanci martabarsa, darajarsa, ɗaukakarsa, iyalinsa, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Duk inda aka ce ka kare mutuncin iyalinka, to kawai na Ka tare.
Kowace dukiya ka tare. Eh, haka ne.
To wallahi sai dai a hankali. Dan yanzu in gaya ma kaɗan ne ya rage bai fara shiga gida iya kwashin mata ba.
Wai kana nufin har yanzu bai daina ba?
Ai ba sai abin da ya gaba.
To kai ka ji labarinsa da iyalin?
Ni sai da naje ne masa togaciya ma nace ahir wallahi. Duk da naje ya yi mata wani kyakkyawan kallo ma guda ɗaya. Wallahi ta zo ta gaya min sai na ga yanda za mu kare shi. To da haka shi yasa na ga ba wanda zan na kusa da ni in gaya masa sai kai.
Ai kai daidai.
Eh, Kai kuma
Kai daidai. Ni ma ya san daidai da cewar ba gaihi da matata ba. Ka kwantar da hankalinka.
Ayo.
Ai maganin biri karan maguda. Ni ina kama shi duka zan kama narkasa da mun haɗu. Kama shi zan da rufka. Kuma da Allah a da jama'a duk wanda ya tare da ni ina ruburbudarsa to tsakaninmu da yi iya haƙuri ba.
Yawa. Ni ina gurin.
Shikenan.
Na san Allah ina gurin da kika yanka saraka.
Na san kai ba za ka raba ba.
Wallahi wallahi ba ya
Kuma ai za ka yi yadda zir. Eh, za ka faɗi magana a kai
ya ta kuma mun yi shaida sabaranta na kuma za ka.
Sai ka zo zan je ni can.
A magana da duma ta.
Sai ka ka gidan, a ka je ni gidan.
koma
Sai yaron waje na ya ɗauko maka, tana nan da kai magana ya ɗauko maka. Ni nan to wai an ce Musa Italiya yana zakka ne.
To zan bi ta can ne na je na karɓi na nan. Ni gajen haƙuri ne na taho. Amma da Allah in an zo kanka in sai ka ba da sunana.
To na karɓi na mutum biyu kenan.
Yawwa, amma sai mu haɗe a gidana kuma.
Sai Sai ka a gaida wani.
ka mika mun. Yawa.
Kin ga irin abin da nake ga miki dan auta, abin da ya fi kyauta ba fa. Wallahi ya bazama ba ta ji daɗin abin nan ba. Dan auta, kin ga halin da ya sa Hajiya duk ta bi ta lalace wallahi, baki ganta ba. Ya kamata ki je gidan ki gani.
Ya zan je.
Wallahi yaro kan kai da shi mara da ana yi ko irin wannan fitina. Ka kada kai ka fita ka bar gida ka bar yan uwa.
Ya zo yi kama.
da hankali ta To
Ko yaya, ko za ka je ka dubo shi ko za ka same shi?
Ina zan gan shi ba inda ba mu je ba. Har wajen su zuwa rama mun je, a wajen Hannatu an je.
Ni dai wallahi abin da ke Dan auta su
Ki bari kawai. Ishin ruwa ma nake samun ruwa da Allah dan
To akwai wani ruwa ɗaki. Akwai a ɗaki
Wannan al'amari, wannan al'amari. Aka ce ɗan uwan ku ya shiga gari ya lalace shi kenan ba ku da su.
Ya maka abin ya yi.
Wallahi tallahi ishi ne ke dawo.
Ya na gaya miki ne. Ba na gaya miki duk wani ɗan gidan ku ne ƙara zuwa gidan nan kake ƙara kai ba ta gaya mana ya zuwa gidan nan.
Rashin mutunci ba da kan yayana.
Wallahi tallahi gidan ku hukuncin tunanin ki ba zai ɗauka ba. Abin da nake so da kai dan Allah yi waje.
Ba wai yi wajen ba tukuna.
Ka yi waje.
Wajen yar uwa ta
Ba ce yar uwarka. Me tsakanin ni
halal malal yar uwa ta ka
Yar uwarka ne ke na zama.
Akwai musulunci.
Wannan ne ko ce yanzu
Har mata ta yar uwa ta ce.
To ban yadda ba. Saboda haka da Allah ka kiyaye ka ƙara zuwa gidan nan zan maka hukuncin da kanka ba zai ɗauka ba.
Eh.
Ni kuma ina da iko ita da Allah ka yi waje kawai.
Kawai sun yar uwa ta ni.
Yaya.
A kake da ba komai.
Je ka.
Ba wani abu.
Yawa.
Kana da iko matarka ce. Amma ka sani in ta fito ta je gida za mu iya haɗuwa ko ba kai saka na ba.
Ba dukan kawo wuƙa wallahi.
Rashin sani ne sa haka. Amma ba wani abu.
Yaya, ya haƙuri.
Amma kar ka sake mata waje nan gidanka na zo.
Je ka.
In muka haɗa waje ba ka yi mun haka ba.
Ya haƙuri.
Na zo gidan kar ki damu ba komai. Gidanku na zo ba komai.
Zuwa da kai ba. Kaka ƙara zuwa.
Yau ai ba dai ya ba.
Kin gane?
A'a, Ai kai da mutunci a kan yayana ne.
Wallahi. Ba ta Wannan yaushe ce ba kwanan Allah ya hankali Bari in same shi.
Ni wallahi wallahi Ka ga Ka ba ka san wace dan nausa. Wallahi
Kin gaya masa na hana?
Gidan nan.
Kin tabbatar masa na hana?
A'a, ha, ai wa mu cuta ga macuci ibada ne.
Na dai gaya miki.
Ai wannan wallahi ai kuma na siyar maka kuma zan siyo.
Ba wai na hana Kin ɗauko kuma wani wanki katon banza wani kasge kin ce.
Ai ya fi ƙarfin ƙaton banza tunda wallahi ya fi ƙarfin wannan yayan naka. Wallahi mu zuba. Ai rama cuta ga macuci ibada ne da ka garsu mutunci da masifa da bala'i da fitina da zan zaga maka a gidan nan. Da ni kake wallahi.
Karan naka ma wani abu ne me ya kara?
An taɓa kara.
Satan ma iyawa ne ta yi in wani ya
Ke ki kiyaye ni. Ke ki kiyaye ni wallahi ki kiyaye ni. Da shagen bakewa kyanwa ta leƙo ta window.
Satan ma iyawa ne in kai ka isa ka yi ita ta yi.
Sata iyawa ce.
Lafiya.
To wallahi ki kiyaye ni, ni din na ki kiyaye ni wallahi.
Ko dai kai ka kiyaye ni.
Ki kiyaye ni.
Ko dai kai ka kiyaye
Ni ke ki kiyaye ni. Mutum ne banza mutum ne wabi. Nan mata Amina Biji ta farko kayan ɗakin da aka yi kobet da dubaida da sif darbejiyar ƙofar gidana na sare na ajiye itacen za a yi wanka a gidana. Ta ɗabi itacen ta sata da su aka sarrafa aka yi wannan kayan ɗakin da su.
Eh,
Na sani. Tabarkalla ɗin.
Iyawa ne.
Sata ce tabarkalla?
Eh.
Me ne tabarkalla a sata?
Iyawa ne kai ka isa ka yi.
To iyawa ne.
Eh.
To za ki ji ban san ubanki.
Malam Tanimu.
Barka da lafiya lau. Daushe mai da bai bai.
Lafiya Malam Tanimu mai dambu.
Eh, ni kadai na yi dambun nama.
Dai magana ce ta dambun nama. Ka zuba dambun nama ka ji kamar kwakwa a bakinka ko ka ji kamar auduga.
To sai dambuna.
Kware sai dambun Malam Tanimu.
Wai Daushe. Ya labarin annoban nan?
In ba dan annoba ba dan Allah ya sa annoba ba ta gari ba Malam Tanimu rabon da ma haɗu da kai wata nawa.
Wata nawa?
Patron.
To patro kana tafiya sai ka da an watsa maka ankon, ai baka san wani abu. Abin nan chief Espeto Janaidu.
Janaidu.
Espeto Janaidu na diye mai gidan dambe.
diye Ba shi.
To shi ne iga irin mai ga gidan Alhaji Usaini Kudan da lafiya.
Shi ma ba da lafiya ya fama.
Ta ji labari ji take mutuwa zai. Ta ce to idan ya mutu fa sai an biya kuɗin kabari za a abin ne.
Za a binne?
Ya Allah ya taimaka i warware bai mutu. Yarinya yar gidan Sahura mai ɗan wake. Ita ma da ƙara kwana sai da aka biya 700 aka binne.
To na yadda da maganar wannan matar Gwani Sofa. Na san da ta haihu wai da ta wai a bada rasit.
Allah ya tsine mata
albarka. Kaji kai.
Ai mun rabu da bala'i. To shi Espeto Janaidu. To shi ne iji labari ituro aka ɗauki sadaka nan. Yanzu an mai ta kunci.
Yanzu dama da azabar fataran ɗin nan ba mu isa mu kai 10 na dare ba. Jine ijawo mana ita.
An ɗauki ɗan ɓarawo.
Allah ya Ubangiji hali irin nata ma Allah Ubangiji ka canza mana shi ka cire. Amin amin. In ba zai daina ba shi ma ai can da shi.
Kuma ka ce da yaro Sani Dibaji. Ka ce masa Sani Dibaji an yi kunci. To sai ya fito ido ƙofar Wambai karɓar kuɗin kwali.
Ya sai mota.
Haba. Allah sarki. Tare da yake ya daɗe iya muradin abin hawa.
Iya muradi ka san tun da jakarsa ta mutu.
Ka san da a'a ƙwarai ka san su suka fara yin jaki a nan garin.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Jakinsa kura.
Madalla. A huta lafiya. A huta lafiya. Ai ta duniya gaba ɗaya ko me za ka san me kake. Kuma kaga yanzu dai gashi an ɗauke da sa an yi kunci da ita shi kenan. Yanzu sai ɓeraye su ta wada kaken wata mutu. Allah fa. Sani Dibaji kuma Sani Dibaji sai a fito a ta yawo. A ga da iya tsoko Sani Dibaji. Ye da an ga bakuwar budurwa sai a soko hannu a aljihu. Yanzu dai yayi furolin ba zama an ɗauki ɗan ɓarawo.
Yawwa Ibro, dama gurin ka zan je. Saboda gaggawa kana gani ko takalma na ban ɗebo ba. Ko ba gaskiya ba.
Jinka nake.
Abubuwan da kai mun fa ban ji daɗin sa ba. Abubuwan da kai mun fa ban ji daɗin sa ba Ibro. Kuma banda kai ne ka san ba wanda zai min irin wannan garin nan daga man kafa. Allah.
Me aka yi ma?
Mai ɗaki na. Ta bayan ƙasa abin da ka je kai da ita.
To kuma baka je ba an ce abin da ka shuka shi zaka girba? Kuma abin da kai ma abin da kai ma sai an ma?
To.
Abin da in alheri kai ma za a yi ma.
Na san.
Idan tsiya kai ma za a yi ma.
To amma dai iya shegen na ai da na yi ni ma ka san na yi neman
To kuma dan amma kai ma bai kamata kai magana ba. Wannan abin da ya sa nema haka saboda yan uwanka na masu aikin ofis su hatara. In tsiya suke shuka za su gani, in alheri suke shuka za su gani wanda aka ajiye a ofis.
Na gane.
Yawwa. Don haka nema hannunka mai sanda to hatara.
Shi ke na yanzu ba wata magana
In kana da magana ma ka isa ka yi tun da ka yi. Uban mai ba a yi ne wannan na wa wayancan hannunka mai sanda ne. Idan iskanci suke to su ma za a yi musu iskanci. In kuma tsiya suke shuka to su ma za a yi musu tsiya. Ka gama cece kucan kakan wani dan kai fi kowa shan wiwi.
To na gode. Kamar na sai kamar faɗa.
Ba wanda babu. Kai ni ba kai ba ma in dai mutum ne mutum ne mutum ne duk wanda ya raga mu Allah ya tsine mar. In dai mutum ne mutum. Ragawa ta Allah nake so.
To na yadda ka zama murutun kan dutse ne. Ha? La ilaha illallah. To ni wannan na ƙara tarasa da magana. Saboda Allah saboda ma'aiki matan nan ta ƙiri-ƙiri sim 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 yana giggita ashe dama haɗe yawu yake. Ita ma kuma tana haɗe miyau ɗin da yake shashasha ce mai shashashan gaba. Dan ba ƙara ai.
Yaya. Yau kaga dawa ta yi nama. Allah har yau dawa ta yi nama. Ni na je na bi gidan mutane, na bi lungu-lungu, na bi ko ina ban samu ba. Na samu wata ma da ƙyar na bi na raruma ina na kasa kamawa.
Ta gudu ko?
Wallahi tallahi.
Ni ai na samu gida. In gaya maka shi ainihin
Akurkin kajin ma na je na leƙa, ina zuwa na tarar da wayannan suna kwanci.
Eh, ka
Na ture su na babban na ɗebo kajin.
Ai ka sani ka ɗebo haƙon. Kan zunubi romo.
Ka kuma fa haka ne.
Wallahi.
Da na sani wallahi abin nan.
Mu ji nauyin su?
Ya akwai nauyi. Ya akwai nauyi.
Gaskiya.
Ai zan samu kuɗi da wayannan.
Wannan za ta jaka 2. Wannan za ta jaka 3.
Da rabi ba?
Eh, gaskiya.
Dan ka rage musu farashi, dan na sa fa buri na a cikin wannan kajin.
A'a. Ga madaurin ma ka kwance shi. Ikon Allah. Kama man daure. Eh. La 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 la.
Ai ni na sa
suka je killa. Sai je ya sami mace a ciki. Ita ta dukan namiji. Ya samu mace. Ya da keta, ya da keta, ya da keta, ya ɗebe mata ɗan kunne.
A maimakon ya daki namiji kuma sai da ki mace.
Amma isha Ata.
Kai. Sai kanin kishi ya ba haka
Eh. Za yi? Nan da ma kai ko?
Eh, dama nan zan je kasuwa in ci kuɗin.
To je ka.
Kamar ya an je.
Ya kamar ya kakkaje.
In je in sato kajin da kafanin daure kuma shikenan sai ka abin nan?
Sana abin nan. Lokacin da na samu kaji na baka guda uku na ce ka sayar, wa ya ji zancen? Balele?
In ba so kake asirin mu ya tonu ba, kawai ka bani kaji na in yi gaba.
Allah ya tsine wanda ya fasa tona mana asiri.
To, ɗauki ɗaya ka ban ɗaya.
Allah ba zan baka ba Balele.
Dan Allah ka taimaka min ka bani.
Billahi lazi Balele ba zan baka ba.
Yanzu duk sandar da ne na shiga afirki a banza.
Balele, ka kiyaye ni.
Ah, da akwai.
Me ya faru?
Ba ki da labarin wannan mutumin? Wannan Ibro
Shi to me aka yi kuma?
Shi shige sama na imana.
Ke ma ya miki?
A'a, mutum baka sani ba. Ni sai da ma ya aikata mun na san shine ake cewa labarin sa da ake sai yanzu na san. Nake yaji fa na ƙawata na je gidanmu za a mai da ni. Baka san ni ba. Baka san shi uncle ɗina da zai mai da ni ba, ba komai ba, kawai ka zo kai wani sai shi shige kawai. Wa da Allah da Annabi baka sani ba, ni ƙyale ka koma zan mai da ita ka ban san inda za a kai ni ba, komai zarbabi kawai irin na ɗan adam.
To ai naki kaɗan ne. Naki kaɗan ne.
Ni fa ya miki.
Ɗan hayaniya fa kisan mace da miji dama ko da yaushe idan suna tare dole sai an samu ɗan saɓani Ba na sosai ba in gaya miki Ibro da shigo akwai sai aka miji na da duka.
da wannan.
Ya afke shi da duka in gaya miki sosai. Ni ko da na gani ce malam yaya sa ka aka yi?
Shigin kenan.
Sai sai shi shiga ɗakin mu tafi. Na gaya miji na faɗa ma mun fasa yin ta.
Ai shi ne.
Dama wannan yana nan ka'ida ne har sai sun saɓani.
Ke albishirinki. Albishirinki sake shiganki da labari. Labari sabuwa da mu a ƙofar gidanmu ina zaune a cikin gida kawai sai na ji ana mitin a kansa. Mazan muna mitin a kansa akan za su masa ɗan karen duka.
Kwarai na san da wannan.
Allah?
Na san Shi ke akan shi za su mishi rashin mutunci.
Ai shi kenan duniya sabuwa. An gama.
Wallahi tallahi.
Yadda za a yi kenan.
Ni ma wallahi ina son ɗan wuce gida shi ne.
Shi kenan.
To sai mu mata na zo.
Wallahi da mun kai nake nema.
To mene maka?
Ba babanka bane. Na fa kake ba wai dutse da ka ɗauko ba, ba fufan ƙarfi na za kai ba. Babanka haka kurin babana ya nemi faɗa, ya zo ya kama ni da duka. Aka kurin babana ma bai dake ni ba, shi ne ya fara duka na.
Ka ji banza. To baban na ba ya taimake ka fa, inda babanka ne ya kama ka da mun babanka zafin hannu ne da shi, kuma an ce kashi ɗaya ne da shi, ba sai kashe ka ba, ba gwara babana ba ma zai ɗan ta jike ka jikinsa ba.
Kaga irin dukan da haka fa yi mun.
To wallahi tun da haka ne ni na fasa dukan ka ma, tun da babana ma ya taimake ka an fasa kuma.
Kai wannan ai sun ci riba a kaina.
Kuma Allah ya isa.
Baban ka ya dake ni, kai ma ka dake ni. In dai na ga babanka sai na jefe ni na gudu, ni ma haka zan yin rama.
Salamu alaikum salamu.
Eh, ni ne, gwari ni.
Wannan wanda ta yi ƙoƙari kake ka tsinka min tumaki.
A'a, salama ne.
Tumakin nan baki ne suna tsinkewa wallahi sun koma inda suka.
Yi haƙuri.
Barka dai.
Na gajiya.
Lafiya
Ya gida? Sun yi zafi da Barka dai.
Eh, lafiya. Madalla. Madalla.
Wani magana ne ya zo din.
To mu samu guri mu dan zauna ko?
Haka ni bi.
Ka san shirin zaune ya fi na tsaye.
Da zama ya fi tafiya ba.
Na zaune ya fi na
Haka ne.
Eh.
Ka na ji ko? Ka san na yi amarya.
Eh, a'a. Ka san na je gun ɗaurin aure. Tawagar ƙauraye.
Na ganka.
Ai ni na tafi da tawagar ƙauraye. Na ɗauke da ɗanke dama na gaya wa Alhaji Buga Daji. To shi Alhaji Buga Daji shi ya ebo tawagar ƙauraye ice ana shafa fatiya. A ta rintumar mutane da gora.
Na gani su Umaru Mai Duma suna ta buga
Bayan aka kumbura mana ƙwauri ba na zo gida ne ta jiya ko zuwa baka yi zo ka zo ka duba ni ba.
Aya, ban sani ba shi ka ji zahi.
Wallahi ta
Na ga da kanka ne ka raba yi.
A'a.
Ka ce a buga maka.
To Lokacin da na rabiya an kwamɗa mini.
An buga maka sai ka ji zahi. Ayya.
Eh, sai dai kamar bai gwanin tace.
Yi haƙuri.
Eh, madalla.
Ka gani ko? Shine na kwashe amarya ka san wancan.
To kaga tunda kana sallah wani abu da za a yi wa musulmi ɗan gari.
Na jin musu kama ita ne zai taru.
Kai ma ba Ni ma tsorata nake. Wallahi tallahi ni ma tsorata nake ai.
Mu yi daga ƙofa dala.
Kaga da yake
Eh, dala ka taimako ni ko mun je wani ya biyo baya sai mu yi ciki.
A'a, da mun ji daga daga sai in yi nan sai kai nan. Wallahi nan za ka yi.
Ba za ka taimako ni a ciki
Ka isa ka zo gida na ka laɓe ka kuma Kaga abin da za a yi.
ko a bayi dala ka.
Wato matarka dai tana can
Tun da akwai hukuma ba ka fi ni sani manya.
To yanzu ni zan yi ƙoƙarin sanar da mai gari. Ka san gaba da gabanta aljaniya taka wuta. Kaman karatu ne. Akwai ɗan aji ɗaya, akwai ɗan aji biyu, akwai ɗan aji uku, akwai ɗan aji huɗu, har zuwa dai sama.
Ga primary ma akwai secondary.
Akwai secondary.
Akwai university.
Eh, akwai elementary.
Eh, haka ne.
Eh, akwai elementary.
Akwai nursery ma sama.
To aikin ɗan sandan nan daki-daki ne. Akwai kurtu, akwai isifeto, akwai manjo.
Inspector awolu ma sama.
Akwai manjo, akwai manja manjo.
Saje manjo.
Eh, saje manjo.
Kai una soja ne dala, wai kawo saje manjo a cikin A'a.
ɗan sanda ma akwai manjo.
Dan sanda daga inspector PNG.
sai DPO. PNG. Sai abin nan, sai OC.
Akwai a cikin gari akwai inspector akwai inspector Sayyidi Rinjin.
Eh, sayyidi gari sai itura wajen sayyidi Ringin.
Eh.
Sai kuma itura a ko dai a kamo ta ko kuma dai a karɓo maka.
A aika mata da takarda ta bari aiki gaba Yaushe?
Madalla, huta lafiya. Ye?
Dala ko cici zan shiga.
Wallahi ba za ka.
Tun da ka firgice raina na
ga kamar tsira ka shiga gidana sai dai ka yi waje. Allah sai ko dai kai nan ko kuma kai nan.
Eh, dala.
Ka mu je da Allah. Mu je kar mu rigima da kai. Wallahi sai ma barin makauniya. Allah.
Dala zan je yi wanka, je na yi wanka in samu ka shirya. Zan tafi gaba.
Ba komai.
Yauwa.
Ba komai.
Wace dai ka manta ba.
Ba komai. Wallahi ba komai. Hadalla. Kaji dai bo rigima iyo gidana. Allah ya taimake.
Abinci ba ma gishiri. Ina gishiri ke? Ke yayi? Ke kuma sai ga zuwa abinci ba ya gishiri kuma ba yunwa nake ji. Na zo na zo.
Dakatar.
Ba.
In ba ni.
Wannan mai ba
Kai tsaya tsaya.
Tsaya, tsaya,
Wasa nake maka da. Yanzu ba wasa ba ne, kalle ni. Ka kalle ni, kalle ka. Ka sake mu.
Tsaya,
Sake mu. Idan abinci ne yayin da aka bai kawo ba, sai ka bari idan ya kawo ka ci. Sake mu. Barawo.
To ban gane ko.
Wallahi ko ka sake ko muka
A'a, ban gane lokaci ba.
Dama ran da ina jin haushin ka. Ina ban ɗaki ka ne ƙari. Mara mutunci. Ba wasa nake ba sake kula. Barawon banza, barawon wofi.
Wallahi.
Ai dama duk ƴan sace sace da ake mu a gidan da na san kai ne. Kuma ran nan dama ina cike da kai. Ina wanka a ban ɗaki ka bari in gaya maka. Da wa kake takama? Ba yayan ka ba. Yayan ka banza, yayan ka wofi. Ka ji na gaya maka ba ma kar ma ka ɗauki abin wasa kai tsaye tukunna. Abin da ya kama daga saman gidan har ƙasan gidan ku kar ƙara gani ka wani abin gidan. Kana ji na ko a sai ka kuma anti.
Ba abincin sai
Mutunci tsakanin ni da ku ɗan gidanku. Ahadin gidanku gaba ɗaya ku babu.
Wallahi ni wa da yawa zo.
Gidan yayan kulwa ka na tuba
Wallahi kulwa. Da zan fita daga gidan nan munafikin banza a dubin wani shedani kuma wallahi ka ƙara zuwa gidan nan sai na maka ihu barawo shegu marasa mutunci.
Kulwa da Allah ki dan ba ko ba
Mara mutuncin banza mara mutuncin kai. Uwar ta kama ban ƙyale kuma wallahi daga saman ku har ƙasan ku na dinga muku ɗaiɗai kenan ina muku rashin mutunci a gidan nan. Ba dai da ni kuke ba, yau da yayana ya zo kuka yi rashin mutunci wallahi billahi Allah ya kawo hajiya gidan nan. Hajiya ba ban ƙyale ta wata kuma ba yau baban na kuma wallahi shi ba zai da gidan.
Kulwa da Allah dinga to nan ba kuɗin mashin ba ake ba.
Ba za ka fita ba? Ba za ka fita ba? Ba za ka fita ba? Barawo banza barawo ji yake na shiga uwar ɗaka ya mun sata ya ƴan tarkace tarkace. Yayan nasa ma ina jin wata ran wanda bai ɗauka ba yayan nasa ne yake ɗauka a marasa mutunci. Mu da muka gaji rashin mutunci.
A'a eh ya kamata a duba gaskiya saboda
Ai to ba sa nan saboda ina turawa da wannan sanda ya kamata
bari kin san an ce idan raƙumin ka ya bata akurki ma duba ake.
Ai kai kaga matsalar ka kenan ai.
Ai
wani kaza ne a aljihu.
Haka ne fa. A'a. To wato kin san wani abu?
Ai dama mai gida dole su satan kaza saboda watan Maulidi ya tsaya. Dole su yi mutum satan kaza.
To kin san wani abu? Da Fatihu na kila. Ke san dama an ce yanzu sun gagari mutane a nan. Su ne ɗauki ɗauken kaza, tukwane, zabbin mutane suke sacewa. Bari tun da abin haka ne mun san yadda za mu yi da su. Zan je in sami mai gari da shi da sauran 'yan majalisa. Za mu tattauna mu ga me ya kamata matakin me za mu ɗauka a kansu. Sai kuma da Allah yanzu ki ƙoƙari ki kula da wannan shanin dan sai su zo su ɗauki wannan shanin ma.
Ni ba ƙoƙarin kula da wannan shanin ba, ni dai buƙata na dai ni a yi min yadda za a min da kaji saboda ni ban ci busu ba zan yi abin gashi.
Za su dawo. Kake dawo, za su dawo. Ai kin san ni ko ni waye. Ai kin san yadda nake a garin nan za su dawo. Fatu, Ibro, Ras, kun gamu da ni. Sai dai ki kula da wannan shanin.
Amma Allah shi Ibro da Fatu su ne ba su da aiki dai sai dai suna mutane sata dan bura uba matsiyata. Bari da in
Kira sun zumbuɗa mata.
Kuma ni 'yar uwata ce. 'Yar uwata ce in baka sani.
To kuma ma na sani me zaka rama min ne?
Ba ga zan sanar da kai ne. Dan baka isa ka ci mutunci ni in dakata ban soko maka maganganu baƙaƙe ba dan kai ba dan dai girman ka dai ke rabuwa da kai. Amma wallahi ba dan girman ka ba, ba dan tsoho ba ne kai.
Eh.
To da tuni bakin ka yayi jirwaye.
Ba tsara za ka yi min kenan.
Bakin ka zai iya yin jirwaye.
An yi min duka biyu kenan can an narke ni an cinye min haƙƙi kuma kai saboda fitsararre ne kai zan zo na gaya ma cikin ɓacin ran da nake ka cewa za ka zuzumbuɗa min mari.
Yaro ka kwantar da hankalinka ka sha leman kwalba.
Waye yaro?
Eh tsoho kai.
Me wannan ɗin?
Ya lemon muliko ne.
To dan Allah dan Buɗe ka ɗan kurɓa ni ma dan kwarara a makogwaro na ka san dama in dai ban samu irin wannan ba na fi so in samu zoɓa rodo mai sanyi.
Eh muliko ne. Ai abin da isa bakin naka ba zai kyau da shan wannan ba.
To ya zai
Ai kyan bakin nan naka isa mu fate fate.
Haba Haba sai ka ce ba zazzagi.
Irin na yakuwan nan.
Su ne su baba kaji iyayen na safati.
Zage zage iyayen sahun sallah ba wando kenan. Ai duk ba zazzagen asali ne ka kai a sahun sallah to doguwar riga ce zulaika ba wando.
To salle suke kenan.
Bare kuwa. Eh.
Da Allah buɗe na gagaran ji na haɗiya.
Sai an samo guduma.
Guduma?
Kware.
Ban na jarraba.
A'a, karaje ne da ka buɗe ta hige bakinka ka kama sha, kaga ba daɗi.
To ni dai ka san Allah sai na kurɓa ban nan.
To tsaya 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 gwada.
sai na kurɓa.
Da Allah tsoho ka bari da Allah.
Da shaki.
Allah ya taimake ni. Allah ya taimake ni.
Ƙarasa ƙarasa kakka cinye kan kwalbar.
Sai dai ka yi haƙuri sai yayin da na tsaya.
Wa?
Kai ɗin.
Ha ba. Yadda na sha surutun nan na sha. Tafi jan wannan kai ne lukuman ɗin gaba ɗaya ka tura kwalbar.
Ashe yara wasu wayo suke mana. Wallahi talla ashe daɗi ne.
Ai ni gaba ɗaya yawuna kaga sai fareti yake yawuna ba ɗan.
Eh kawo hannunka da Allah.
A hannu?
Wallahi sai dai ka yi haƙuri ka karɓa.
Ba sai ka ce wanda za ka tsaya ya min zuma.
To kunin gidanka ne ko kunin tsamiya ne?
Ai kunu ba zai shawo da hannu ba.
Ni fa zan je yi. Gaba zan yi.
Ba ni ba ni.
Kai wa kanka.
Ai shi ne yi ya fi rashin yi wai kazama ta yi wanka da ruwan ɗan wake ta ce a ya fi ba ya ba.
Eh sabo da shan ruwa a kududdufi. Kai kai.
Ka gane abin da ya ban tsoro? Ba kamar zoɓa rodo ba wannan da na shaƙa sai na ji rai ne da leman nan. Motsi yake Mutsu mutsu.
ba za ka ji iya mutsu mutsu. Eh za ka ji iya mutsu.
Kai bature sho'umi ne. Kai ya har.
Ashe wani an mutsu mutsu ike yi.
Daushe, daushe, daushe.
Bani sare da hikima.
Ai, bani Isra'ila.
Bani Isra'ila.
Dan ƙara tsaye tsaye.
Ba fa burtsatse ba ne. A'a, ba burtsatse ba ne, karka zaton wasu zubo ma zan sai kana lasa. Sai wani lasa kake kamar ɗan kyanwa ba.
Kai.
Kai, Allahu akbar. Wai wai.
Wai kai daushe.
Eh, haƙuri kai ma karasa.
Ha, an tafi da shi gida dai.
Kai.
Ai wannan
abu, wannan mulko da daɗi.
Irinka.
Mulo mulo da baki.
Bara ka ji wata dabara, daushe.
Eh.
In Allah ya da nan gaba sai ka zo gida na ka sari irin wannan.
Allah ya sa.
Zuwa zan in shuka shi, dan na shuka ina jin zai tsiro ya fito.
Ye?
A yi mana. Ai su ma an ce abu shi ake tsinko shi.
Ye, wato shi ma akwai gyauransa ke.
Eh mana, noma shi suke ai.
Wannan din nake jin gyauro ne.
Bature shi umi. To na gode daushe.
Eh, madalla.
Ni na yi na kuma ya zan yi
abin da kaga ta Allah ne bata hikimar ta ce, kuma Allah in nufe ta nemi abincinta a gurin.
A'a, ni na san wanda zan gaya. Wan ubanta zan je in gayawa.
Ye?
Wan ubanta zan gaya na mararraba.
Eh, kai ma kuma an ce ana neman ka.
A ina?
Wallahi mai girma Ali Gusau. Eh, Ali Gusau wanda yake tura.
Sai man za ka yi uban mara uba.
Eh, mai
uban ma kai ne uban sa Ali Gusau.
To wallahi ya ce in tura ka ka karɓi shinkafa.
Allah.
Eh, Ali Gusau ba.
Ai ka san kwanan nan ba kama suna wani ya kira ni. Sai aka auno min gero kwano 2, na ce gero kiwon tururuwa nake, zan karɓi gero.
Allah sarki.
Sai an jima.
Allah karan da yake abin da yasa aka turo ma da gero. Ka san da yake kakanka kabaki hadiya yi mutu. Shine dalili. Kuma wallahi gaba ɗaya laifin daɗi ƙarewa. Ina zuba rahoto da wani bayani. Tunani na ya ƙare. Shi wannan abin ashe yara shi kima suka yi mana. A'a, mu lokacin mu da mu san sunansa ba, ta muke ce ma Lima Ice. Yanzu kuma zamani wai mulku ake cewa. Allah ka samu mulku. Kamar Karimatu ayan Abdulhamid.
Na ruwanki. Wannan injin tsinanniya ita shi. Wannan ƴan uwan wannan mata sun zo. Sun ƙone man ma iyata. Sun lalata mana kai. Duk shi yake cutar mu yanzu ka ya balle nan yanzu ga shi injin ma ya tashi. Wannan dangin wannan mata, dangin wannan mata. Allah wajen su. Wallahi.
Kaga, dan tsaya mana.
Mene ne?
A'a, ai tsayawa za ka yi. Ba magana ta da inji ba, yau babu ta da inji.
A wajen ki?
Ga takarda ga biro. Dan Allah dan Allah in kana ƙaunar Allah da manzo su rubuta mata takarda ta yau. Hungo, karɓi. Karbi Na gaya maka ka karɓa.
Kin san Allah ya karɓi biran nan in ba caccaka miki zan a ida ba Allah ya tsina ba ki kama da
Da ka ga abin da ya hana mace gemu wallahi.
Ai me kike nufi yanzu?
Ni zaman gidanka ba zan yi ba, zaman tsiya.
To.
Zaman rashin mutunci.
Ha ba Allah.
Gidan rashin mutunci. Kai ka eh.
Ai ne yanzu na fara bala'i. Wallahi ba saki. Ai aure na ba saki. Wallahi tun da kika shigo kin shigo sai dai ashe ba ki jure ba. Ai ta tafiya haka.
Ka rubuta takardar nan.
Rubuta ki.
Ka rubuta takardar.
Ki rubuta ki.
Ka rubuta takardar nan.
Kin taɓa ganin na rubuta?
To wallahi idan baka rubuta takardar nan ba.
Allah sha ki sha ko ki sha
Abinci, butata, gadona, ɗakin na ko wallahi gidanka ne amma ba za ka shiga ba, bare ka hau gadona ka kwanta.
Ki ƙara wani abu.
Masifa da wallahi na ka dinga ganin kenan a gidan.
Ki ƙara wani abu da ya haka ba ya tashin hankali. Ai tashin hankali tun da kika tarke shi. Wallahi an dinga yin kin gaji ke na zara ki juye. Ashe ba juro ba ce.
Ai baka san sharrin mace ba, bara ne ka sake ni ba ko?
Wallahi.
A bar injin ne ba za a tayar ba. Bara ne ka sake ni ba ko?
Injin ne ba za ta
Wallahi idan baka sake ni ba na san hanyoyin da za ka sake ni.
To bi.
Na san da Da mace da mamar ka ne ka fi son mamaka akan mace ko?
Kira ki saki.
To ni na san rashin mutunci da zan je in yi wa mamarka. Wallahi.
Je ki saki.
Tun da dai baka san darajar ta ba.
Saki dai babu.
A wallahi sai ka sake.
A na ai wahalar nan da zafin rai da tashin hankalin nan da aka fara. Ba dole ko wani ba dai baki ban sake ki. Wallahi tallahi sai kin yi goma kuma ba sakin ki nan ba. Ai aure na da mun na rubuta ba saki. Da a ce wani abu ake bayarwa an yi aure ko ku diddifi nan da je ba shi. To za a ki rubutu ne ko rubutu ba zan ba a yi za kama ni a ce Rubutu ki rubuta?
Ba sai an yi ba? Wallahi sai ka yi.
Wallahi zama kamar kin fara daram.
Ahmad kenan. Ahmad baka san halina ba wallahi. Wallahi baka san halina ba.
Sunan na bakin manta. Kika ci Ahmad. Dauda yarinya tuna miki shiga ɗaki. Je ki zauna.
Ne ai ba ni babu shiga ɗaki kai ma kuma babu shiga wallahi ba za ka tayar ba. Ba za ka tayar ba. Ba zan shiga ɗaki ba kuma kai ma ba za ka shiga ɗaki ba kuma wallahi ba za a tada injin.
Faɗa za mu yi.
To ai faɗan mana tsoron ka nake? So nawa muna kara da kai baka share ni ba. Tsoron ka ake ji.
Yarinya je ki ba saki.
Ba fita ba inda zan tafi.
Adalci na dinga shimfiɗa ɗan nan ki da ƴan uwanki kenan.
Kuma ni ma na dinga shimfiɗawa tun daga farko har ƙarshe. Ka gane abin da nake nufi tun daga farko har ƙarshe ko?
Zan samu mai gyara.
Sai dai a fita. Wallahi sai dai a fita. Ba dai shiga aje. Ba za a gyara ba aje. Ba za a gyara ba. Wallahi ba za ka gyara ba. Kuma sai ka tukuna ma.
Ke. Ke. Wallahi tallahi ki kiyaye.
In kiyaye ko ka kiyaye?
Wallahi tallahi ki kiyaye.
Ai ka turo masifa da bala'i da fitina da jaraba wallahi.
To za mu miki tambaya miki. Ke kina da wani tashin hankali ko?
Ƙwarai ma kuwa.
Za ki ba amsa?
Zan baka. Ai za ka dawo, wallahi za ka dawo. Ba wani abu. Za ka dawo, wallahi za ka dawo.
An mata ma tuƙi suke yi wa mata. Allah zuwa. Kai. Oh, bulli.
Wallahi ba zai uba ke ba da ke da ubanki ba za ku taru ba ku kashe ni ba. Me kuke so na yi ne yi? Ba za ki ba. A nan gidan cikin shege. Ne? Baba ne uba ku za ku ce da ke da baba.
La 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 la.
Waye ba za ki ga ba sai na fada akan ki na fasa ki.
Menene? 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 Menene?
Kamar ya menene? Abun kunyan da kake yi a gari, kake bin yayan mutane, to gashi ya zo kanka kuma kanka ma cikin ɗakin ka, ɗakin naka ma wurin yan cikin ka.
Karki mun rahin mutunci ke.
Na maka.
Menene?
Gashi nan ciki ne da ita. Yanzu muka je likita ya tabbatar da ciki wata 3.
Menene? Waye miki cikin? Waye? Ne bi na hankali ke. Waye miki ciki? Waye? Da mana wanda ya miki ciki. Shi za mu wala da mu. Ya! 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 Ba ma ba haushe ba ma?
Au, yo ba gane kabilan wani lokacin da Bahaushe Wallahi na gaya maka.
ba. Ina raba ki da ni. Ina raba ki da ni.
Ni kuma na haɗa kaina da kai. Ni ba zan iya masifa ku da kai da aka ku taru ku kashe.
Yanzu wannan ya ba ma musulmi ba ma.
Sai in tattara yanzu.
Ya ba ne gaba
ka. Sai in bar ku da kai da ita a cikin gida dan ni ba zan iya masifa ba.
Ya aka yi kika bai kan? Ya aka yi kika bai ba musulmi ba kan? Ya aka yi kika bai ba musulmi ba kan? Ya aka yi kika bai ba musulmi ba kan? Ya aka yi kika bai ba musulmi ba kan? Ya aka yi yi mai turu. Wannan ce mai mutum.
Wallahi sai dai mu ciwo turu.
Na fi ke. To ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Kai bayan mutunci ni da kai babu ya kare. Mutuncin ya zama silifas, na sa dan buhun mu ba a gaba na take.
Ke dinga tsiyau mata ci ubanta. Kazar mutsiyata.
Me kuke so ne? Hauka kuke so ne ko
me? Ta hauka ce ni uban mai a dubo na a can na haɗa jini da
Kuma wallahi ba za a zubar ba. Sai ta haife shi bijai
Allah
wallahi sai ta haife shi ba za a yi mun katan katan ba a kashe da wani zunubin ya karu. Abin da kake dama na gaya maka
Ni ba yare ba kin daga min yare.
Ba gane yaran ba da wani ba hausha ba gane yaran ba.
La ilaha illallah.
San mace ya ɗauke ni yau na faɗa wani yanayi, abin da ban taɓa tsammani ba shi na gani da idanuna.
San mace ya ɗauke shi yau ya faɗa wani yanayi, abin da bai taɓa tsammani ba shi ya gani da idanu nai.
Kyakkyawa na gani yau ta sace man zuciya, ta sani ɗimuwa kan soyayya na shawuya. Fara ce siffarta doguwa mai kyau da kwalliya, idan na same ta na tabbata na samu rabo. Farauta zan fita Gombe, Allahu ya zama matallafi, dan na kamu da santa zuciya ta tayyo zafi. Jikina na da kasala in har na ganta zai ƙarfi. Aisha 'yar baiwa Allah ya sani in dace. Abun mamaki ban san inda gidansu yake ba, waɗansu na cewa aljana ce wai na yi duba. Ni dai na san mace kyakkyawa ce na gani na yaba, ina ma zan ganta zan bi ta ba zan ƙyale ba.